Akwai magana kan wata, ina jin kun ganta ko, wata hula da 'yan sa kai na jihar Zamfara suke ɗagawa da wata hula da sunan watakila da hoton Tinubu haka a jiki, namba 8 88. Ne wannan 88 ɗin ma na kasa gane meye tambarin me na jikin hular Tinubu da kuma sunan, ina jin kamar Tinubu Matawalle jikin hula ɗin. To kusan kamar yadda na faɗa a maganar da na yi ta shekaran jiya, babu wanda muka wanke, ba wanda kuma muke zargi, tunda ba mu da dalili na ƙarara akan wanda za mu zarga. Na farko, kamar yadda lokacin da aka kashe Sarkin Gobir, waɗansu 'yan ta'adda, ko in ce wani faifan audio ya bayyana cewa wani daga cikin 'yan ta'adda yake cewa akwai wani ɗan majalisa wanda shi ne ya sanya su suka kashe Sarkin Gobir, ko da hannun ɗan majalisar nan a ciki. Wanda da aka yi bincike sai aka gano cewa ƙarya suke, sharri suke wa ɗan majalisa ɗin, saboda su 'yan bindiga ɗan majalisar ya takura musu a lokacin da aka kashe Sarkin Gobir kenan. Na san ba ku manta da wannan labarin ba. Sai abu na biyu na abin da 'yan ta'adda suke ɓadda bami su wannan su a fake da guzuma su harbi karsana, shine kamar 'yan Boko Haram suna zuwa su tada gari, su sa bom, su buɗe wuta, sai su yi kabbara. Ga tutarsu, a jikin tutarsu an rubuta la ilaha illallah, ma'ana abin da suke yi sun raɓe da sunan musulunci, amma ƙarya suke yi, zalunci suke yi da sunan addini. Kamar yadda an sha kama mutane da cross a jikinsu da sunan 'yan Boko Haram, waɗanda kuma wani ɓangaren ana yin haka ne don a kai hari a haɗa faɗa tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, sai wani ya yi shigar Kiristoci sai kai hari garin musulmai da shiga irin ta musulmai. Daga bayan an kama shi, an yi bincike, sai a gane bai da alaka da Kiristoci. Da a Najeriya an yi wannan. Ko wata ta yi shigar hijabi amma ba musulma ba ce, sai ta aikata wani aiki na asha ta inda in an kalle ta za a ce musulmai su ga su da hijabinsu suna kaza, amma ƙarya ne. Abin da nake so in kai mutane shine kamanceceniya da shiga irin ta wani da kaya kalar na wani. A Najeriya an saba yin amfani da irin waɗannan dan a ɓata wa wani suna ko dan a ɓata sunan wani. Shi yasa duk mutumin da a cikin 'yan siyasa za a zo a yi amfani da wata rigarsa ko wata hula da sunansa a jiki, in dai ba an samo dalilai ƙarara waɗanda suke nuna cewa wannan mutumin ga shaidun da suka tabbatar da cewa da gaske ne wannan mai hular da ya sa hular nan ko wannan mai rigar da ya sa wannan rigar, wannan mutumin ne shi ya sa shi, in dai ba ta tabbata a haka ba, to babu wani dalili a shari'ance, domin muna magana ne a shari'ance kuma shari'a ta musulunci, domin mu sani mu musulmai ne. Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani a gurguje ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan tabtaghuna aradal hayatid dunya fa indallahi maganimu kathira kadhalika kuntum famannallahu alaikum fatabayyanu. Kaga wannan aya din, Allah subhanahu wata'ala yana magana akan bincike. Ku muminai, ku musulmai, lalle ku zama duk abin da za ku yi kuna bincikawa domin ku tabbatar da abin da za ku zartar da hukunci akai. Sananniyar aya kuma wacce Allah subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. A wannan ayar da na jawo, sai Allah ya ce: wa alamu anna fikum rasulullah law yudi'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashiduna. Kun ga cikin wannan ayar, a gurguje, a taƙaice, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana duk abin da muka gani, kamar waccan hular da ake ɗagawa da sunan Matawalle. Ba kai tsaye na ce ba hular Matawalle ba ce ba, amma kai mai ɗaga hular ba ka da wani dalili wanda yake da shaidu da take nuna cewa hular Matawalle ce ko yaran Matawalle ne waɗannan 'yan bindiga ɗin. Domin yadda siyasar Najeriya ta lalace, ku 'yan siyasa idan kuka buɗe wannan hanyar ta duk wani ɗan ta'adda.
Idan zai kai hari, in aka ga wata hula ko wani tambari na waɗansu mutane ko na 'yan wata jam'iyya a jikinsa, to su suka sa shi. In kuka buɗe, kai da ka zo kana ɗaga hula da sunan Matawalle, in kai wasa gobe za a kai hari wani gari, kai ma da hula da sunanka. Kuma a gobe in an ɗaga hula da sunan kai ɗan majalisa da na gani ko wannan ciyaman ne na local government ɗin nan da na ganka kana cewa 'yan sa kai su ɗaga wannan hular, kai ma gobe in an ɗaga wata hula ko wata riga da sunanka, ba za mu yadda ba. Domin 'yan ta'adda mutanen banza ne. Yadda ake amfani da su a biya su kuɗi su kidnapping ɗin mutane saboda zalunci, su karɓi kuɗin jama'a, to babu abin da ba za su iya yi ba saboda kuɗi. Duk wanda yake tunanin an ga hula da tambarin wani ɗan siyasa a gurinsu, kai ma in ka zo kana yayatawa, gobe ana iya ɗaukan hayar waɗansu, kai ma a ba su kuɗi da tambarin ka, kai ma su zo su yayata. Saboda haka ba za mu yadda a buɗe wannan ƙofar ba, ƙarya ce, domin su ɗin mutanen banza ne, suna iya yin haka don ɓata sunan suwa ne da suwa ne, wataƙila kuma ba su suka sa su ba, domin babu wata hujja. Amma in an samu hujja ta ƙarara, ba ma jin tsoron kowa, wallahi za mu fito mu ce wane da wane su suka ɗauki nauyin su wane, ko me ko zai faru ya daɗe bai faru ba. Saboda kar ku yi wannan, wannan zato ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim." Allah subhanahu wataala ya ce, ya ku waɗanda kuka imani, lalle ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku guji da yawa da yawa yawa daga cikin zato, domin inna ba'd adh-dhanni ithm, domin wani ɓangare, musamman mafi ɓangare na zato, Allah ya ce zunubi ne. Domin zaka zo sai ka yi zaton cewa wane ne ya aikata kaza, tunda zato ne dama babu tabbas, sai ka je kana tunanin zaton ne, sai kuma ya zama cewa ba hakan ba ne ba, kaga an samu matsala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina horon ku, ina jan hankalinku da zato, domin zato shine mafi ƙaryar zance, shine mafi ƙaryar magana. Ya uwa, a matsayin ku na musulmai, a taƙaice duka 'yan siyasa kamar yadda na faɗa, ba wanda muke ki sai wanda ya yi rashin gaskiya, shi ma bakinsa za mu yi wa, shi ne za mu yi masa nasiha dan ya gyara. Dukkaninku, majoritinku 'yan uwanmu ne ku musulmai, waɗanda ma ba musulmai ba a cikin ku abokan zamanmu ne, ba za mu yi musu ƙazafi ba, ba za mu yadda a yi musu sharri ba, ballantana musulmi ɗan uwanmu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Allah ya ce al-muslimu, ko Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Lallai da ɗaya musulmai ƴan uwan juna ne, ku sasanta tsakanin ƴan uwanku an samu ɓaraka. Lallai ba za mu taɓa yadda wani cikin ƴan siyasa ya yi amfani da siyasa ba yadda ta kasance ɗin nan ya zo ya yi wani kasafi. Amma duk wanda yake da wani dalili mai ƙarfi na da wane da su wane su suke ɗaukan nauyin ƴan bindiga, ba wai da riga kurin da za a ɗaga ko hula ba, to lallai wallahi in ya tabbatar, mu ko an rasa waɗanda za su faɗa, in dai akwai dalili mai ƙarfi wanda hujjoji ne suka bayyana, wallahi za mu fita mu faɗa. Babu abin da muke shakka kuma babu abin da muke jin tsoro. Saboda haka lallai ɗaga riguna ko huluna da sunan hoton waɗansu a jiki, da sunan su suka sa 'yan bindiga sai kaza da kaza, kar ku buɗe wannan ƙofar ku 'yan siyasa, amma in kuna son ku zauna lafiya. In ku kun ki kuka buɗe ƙofar, za ku yi dana sanin buɗe ta, domin marasa gaskiya cikin ku za su yi amfani da wannan ƙofar da kuka buɗe su dinga ɗinka riga suna ba wa 'yan bindiga rigar, su biya su kuɗi na sa rigar, sannan su ba su dama su tafi su je su kidnapping, ko su ba su dama in suna da ita na su je su bandit su kashe mutane in sun ga dama, kuma da gayya su cire rigar da sunan wani ɗan takara ko wani ɗan siyasa su aji da sunan shi ya sa su. Abin da zan rufe da shi, an taɓa yin irin wannan akan Bukola Saraki, tsohon shugaban majalisar dattawa. Waɗansu 'yan fashi suka yi fashi a garinsu na Kwara State, suka ce Bukola Saraki ke ɗaukar nauyinsu, suka masa ƙazafi da sharri. Da shari'a ta yi shari'a, sai aka gano cewa ƙarya suke, saboda a Najeriya mun sha jin waɗannan abubuwan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kamar inda na buga muku misali da wancan ɗan majalisan da 'yan bindiga suka masa ƙaryar cewa da hannunsa kan kisan sarkin Gobir, aka dawo aka gane cewa ƙarya ne. To saboda haka duk abin da za ku gani gurin ɗan bindiga, riga ce, hula ce, ko magana ce ta bakinsa ya ce wani ne ya sa shi, na rantse da Allah kar ku ɗauki wannan a matsayin gaskiya, sai in kun samu wani dalilin da yake da ƙarfin da in kuka fito da shi ba ta ɓangaren ɗan bindigar ba ta tabbata cewa wannan abin gaskiya ne. Da wannan muke fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.